Iban wani abu nashi. To kaga idan mace tana da miji marowaci wanda baya bata abin da ya wadace ta, ya halatta ta ɗauka daga dukiyarsa ko da bai sani ba. Amma za ta yi amfani da shi ne bi gairi min gairi israfin, ba tare da ta yi almubazzaranci ba, a'a, buƙatar gida ne. Amma haka muke ganin wasu suke fitowa suna ba da sababbin fatawa. Wato sai sa muke faɗa wa al'umma, ku zama wato ainihin ku riƙa ƙoƙarin neman karatu, saboda duniyar nan tana ƙara rikicewa. Ana samun sababbin malamai 'yan duniya da sababbin fatawoyi.
Amma malam, wannan fatawan da ke sai kullum zai wuya kamar yadda ake jingina shi da Sheikh Ibrahim bin ba shi yayi wannan fatawa ba.
A ai akwai fatoyin da suka yi da yayi wannan baya suka fi wannan muni. Ko da kuwa an ce ba shi yayi ba, cewa ya faɗa cewa wai mace tana iya ɗaukan abin da take na gidan mijinta. Ni kaga an turo min ma wani bidiyo da zunna, kuma fatawa ne da yayi Da siyarwa da gidansu ba laifi.
Ciyar da gidansu.
Duk da ni ban ga bidiyo ba, amma dai na ga je rubuta. Amma shi wanda na ga bidiyo shine an tambaye shi game da abin da ya shafi, ga yana da suna, bleaching. Ɗazu wani ya turo min tawasa ya ce, dan Allah me zan faɗa akan wannan? Sai ce an tambaye shi game da bleaching, ya ce ai bleaching ba haramun ba ne. Da haka namiji yana iya yi, mace tana iya yi. Ya ce gwargwadon buƙata ne. Yanzu kaga ai wannan ba ƙaramin masifa ba ne wannan. Yanzu ka ce 'yan daudu su ƙara wasa wukansu kenan. Ka ba su fatawa hani mariya, har ma da cewa ya kamata a riƙa zuwa wajen likitoci a riƙa ba da ingantaccen na bleaching nan. Bleaching haramun ne har ila yau ta kuma sa'a. Bleaching haram ne saboda yana daga cikin canza halitta Allah. Usaimin rahmatullahi alaihi yayi fatawa kan haka, cewa baya halatta mutum ya je ya canza fatarsa ba tare da lalura ba. In lalura ne ka haka ya halatta, lalura ko ta rashin lafiya ko na makamancin wannan da yadda zai kai da sai an yi irin haka za a samu sassauci. Amma haka kawai dan ado, namiji yana baki ya ce shi sai ya koma fari, mace tana baka ta ce sai ta koma wa fara, kuma wani malami ya ce maka ya halatta, kuma ba littafi, kitabun ra'asi ba littafi. Ni abin da nake neman, menene ake cewa, alfarmar da muke nema kan irin masu ba da fatawa. Ni kun ga duk fatawar da zan ce gashi, nakan yi ƙoƙarin ce ga littafin da na samo ta. To duk wanda zai je ya ba da fatawa, dan Allah ya nemo wa ya riƙa faɗa wa mutane littafin da za a samu ta, saboda ba shi Allah ya aiko mana ba, ko ba haka ba? Shi bai isa ya zo ya zamanto cewa zai gaya mana ga yadda za mu yi addini ba, sai ya gaya mana source ɗin inda ya samo wa fatawarsa. Ka ce bleaching ya halatta, to wa ya halatta? Kuma gashi Allah ya ce me, shedan ya faɗa cewa menene? Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum wala yughai wala baytukin falyughayyirunna khal ha falyughayyirunna khalqallah. Za su canza wa yana daga taghyiru khalqillah, mutum ya je bleaching ya faɗa haka. Nan ma na ga wani ya shake shi ma tafko nashi fatawar. Nace ita dai Najeriya dai Allah ya ji kanta, saboda kowa yana da ta cewa. Ya ce wai duk wanda ya ce maka za ka yi brush ana azumi, to ya halatta ka yi brush da naman kaza. In dai brush da azumi ya halatta, to ya halatta ya brush da naman kaza. Shi ma fatawa ce. Haka daga shi ma wani duk a cikin watan Ramadana nan mamala, shi kuma tambaya aka mishi, aka ce mace ne ta yi aure, da ta yi aure sai mijinta kafin ya kai ga sitari sai hatsari sai ya mutu. Sai aka ce za ta mishi ta kaba ko ba za ta yi ba? Shi ma da ya tashi sai kwaba, sai ce a ai ba za ta yi ba, da wacce aka saka, da wacce suka rabu da mijinta kafin su yi dukuli, da wanda ta mutu mijinta ya mutu kafin su yi dukuli. Ya ce duka, kaga sai haɗe wancan hukuncin da wannan gaba ɗaya, sai kwaba waje ɗaya, sai ce duka ba za su yi, duka ba wanda za ta yi idda a cikinsu, kawai ta yi ta yi aurenta. Kaga yanzu ya soke ayar Qur'ani, ya ma manta da wancan ayar ma, alamu ma ya nuna kamar ma bai ma san ayar ba. Shi ayar da yake hari shine aya cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minat summa talaqtumuhunna min ghairi an tamassuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum bi An tamassu fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihunna sarahan jamila. Kaga nan a ɓangaren saki ne, shine ake cewa idan mace ba a yi dukuli da ta ba aure mutu, babu idda a kanta. Amma wancan fa mutuwa aka yi. Kai yanzu ko hankali aka baka, a hankalce kawai ma ba aya ba hadisi, kin auri miji sai ya mutu ba tare da ya dukuli ba, kawai sai gobe kika ce ina mai aure na, ka zo kai a wani zo a ɗora mana aure, ai sai a ce da ke aka kashe shi. Kun fahimci abin da kyau? Akwai hikimar da yasa shari'a ya ce ki masa takaba, da masa takaba. To amma da yake malam shi malinta a Najeriya da ƙarfi ake yi, ba mutum bai ƙoshi ba, madadin tunda an masa tambayar nan bai fahimta ba ya ce a bari sai gobe, ko kuma a jira zai ƙara duba fatawa. Ba abin kunya ba ne, ba wani abu ba ne, dama ilimi kogi ne, ko ba haka ba? To amma sai ya ba da fatawar, ga tana tana yawo a media. Allah kuma kadai ya san mutanen da zai batar.
Amma malam, kar ka mance shekara 30 da wani abu. Wani jirgin da Mahmudu Gumi yana raye. Sai dai kowa ya tashi ya nemi karatu. Za ka iya tuna wannan al'amari? Don ya san irin wannan al'amarin.
Zai zo.
Kuma ya gabatar da ƙasa a irin wannan ƙazamin lokacin abin da aka yi. An yi wani abu mai zafi a lokacin. Amma ya ce
Yanzu kaga wannan mijinta ya rasu, ko da sawa'un sun zauna tare da ta ko ba su zauna ba, za ta yi iddanta na wata 4 da kwana nawa? Kwana 10. Haka Allah ya faɗa cikin Kur'ani. Arba'ata ashhurun, sai Allah ya ce wa ashra. Amma kana malami kuma irin wayannan masu fatawa na ba su ne ba suke zuwa su kafa kebir, su kafa kyamara a gaban su ce wai za su wa ta Sani Rijiyar Lemu raddi, za su wa Malam Ja'far raddi, za su yi wa, suna kallon manyan malaman nan namu suna musu raddi, wai su sun kwawurta. Yasa ba za a gane macito ba sai miya ya kare. Ba za ka gane kana da karatu ba sai an zo babin fikiyo tukunna za ka gane karatunka akwai ko babu. Can ka gama ƙaryar nahawunka da ƙaryar larabci ka iya, sai an zo hukunce hukunce, daga nan ne jahilcinka zai bayyana. Ka gane cewa akwai bambanci tsakanin karatun larabci da karatun addinin shi musulunci. Karatun larabci wannan ko arne zai iya zama professional awa a larabci. To saboda kaga a nan wajen ina kira ga mutane a yi taka tsantsan da irin fatawoyin da suke yawo. Idan ka ji wata fatawa bata kwanta ma a rai ba, ka ƙara neman ƙarin jawabi wajen wasu malaman. Saboda akwai mutane samari yau da suke da'awan ilimi kuma sun shiga da ƙarfi ne, ba matakin suka kai ba. Ni wani lokaci ko fatawa na santa, na santa kuma na san yadda take. Wani lokaci nakan buƙaci ƙarin jawabi a wajen wa? A wajen wasu malaman. Mai yiwuwa akwai jawabin da ya fi nawa, sai in ƙara. To amma mutum sai zo ya jawabi ya a dinga yaɗawa. To saboda haka Allah ta'ala ya mana tsari. Ƙarshen ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kar ku jibinci mutanen da Allah ya musu yayi fushi a kansu, su ne Yahudawa. Kar ku yadda ku jibince su. Ba ta da jawabi da yawa. Kadi ya isu min al-akhirah, sun tsebe tsammani daga lahira, ma'ana sun sai da duniya, sun sai da lahira su dawa da duniya. Duk bai Yahudi ya ɗebe tsammani da lahira. Allah ya ce kama ya isal kuffaru min ashabil qubur, kamar yadda kafirai suka ɗebe tsammani daga ma'abota kaburbura, ma'ana kamar yadda kafiran da suka shiga kabari suka ɗebe tsammani daga samun rahama. Dan duk kafirin da ya mutu ya shiga kabari yakan ɗebe tsammani daga samun rahama, saboda irin bala'in da zai je tarar. Allah ta'ala ka tsare muka tsare imanin mu. Ka tambayoyi ne da yawa?
Guda uku ne ce za a ɗauka saboda lokaci.
To an ce akwai tambayoyi amma guda uku za a ɗauka. To bismillah. Allah sa guda uku bai da yawa saboda lokaci. Ko za akwai tahajjud ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ce shin malam ya ce shin malam, in mutum bai yi sallah a kan lokaci ba, idan ya yi Allah zai karɓa ko kuwa ba zai karɓa ba? Shi ne tambayar na farko.
Wannan yana tambaya na cewa idan mutum bai yi sallah akan lokaci ba, Allah zai karɓa, sannan ya zo yi sallan, Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Ya danganta. Idan ka ƙi yin sallah akan lokaci ne ba da gangar ba, ɗayan ukun abin da zan ambata ya same ka, ko ka manta, ko in ce ɗayan biyu kenan, ko ka manta ko kuma kana bacci.
Annabi ya ce duk wanda ya kwanta bacci aka yi sallah bai sani ba, idan ya tashi ya rama sallan asar da ya tuna, asar da ya tashi daga wa baccin. Idan mutum kuma ya manta bai yi sallah ba sai ya tuna asar da a wani lokaci na daban, to ya rama ta a daidai lokacin da yawa ya tuna. An bayanci abin da kyau? Banda wannan kuma mutum sai ya je bar sallah da gangare kiyinta, ko yana wanki ko yana kallo ko kuma yana hira, har aka yi sallah, har aka kai matakin da lokacin sallah ya fita, ko yayi Allah ba zai karɓa ba.
Yana ta ciniki a kasuwarsa.
Ko kuma yana ta ciniki a kasuwa, yana yan kasuwa, ko kuma yana ta ciniki yana karkaso masa wuce. Can kuma Allah yana jiransa, kuma arzikin dai a wajen Allah yake, ko ba haka ba? To duk mutumin da ya bar lokacin sallah ta wuce, sai sa ana so ku riƙa bambancewa. Akwai bambanci da mutumin da bai yi sallah akan lokaci ba da wanda kuma bai yi sallah a jami'i ba. Kun gane bambancin? Ka zo kana zuwa ana idar da sallah asuba, kaga jam'i yawa ya wuce ka, amma kuma ka yi sallan asuban ka kafin rana tawa ta fito, ka samu sallah asuba. An bayyanta? Ka zo baka yi sallah azahar ba sai zuwa ƙarfe 2 ko da rabi, sannan ka zo kai sallah, Allah zai karɓa saboda lokacin da bai fita ba. Amma da lokacin ne ya fita sannan kai sallah kuma babu wani uzuri, to ba za a karɓa sallan ka ba, ko kayi ba za a karɓa ba. Kawai kai wa Allah laifi. Haka mai ahalar ya faɗa cewa duk wanda ya yi sallah bayan lokacin ta ya fita, to ya yi babban zunubi. Ya bar lokacin sallah ya wuce bai yi ba, ya yi babban zunubi. Allah ta'ala ka shirye da mu, da haka samari a kiyaye, a kiyaye. Allah ta'ala.